Wanda ya shahara a yaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yake faɗa cewa, yake cewa: "Iza qulta Abdullahi sayyidu khalqihi litansib lahu ko tansib lahu ma shi la taqtashil kufra." Kai dan uwana, zaka yabo, in dai ka ce annabi bawan Allah ne, kuma ka yadda shi bawa ne amma shugaban bayin Allah, to duk kalmar yabon da kaga dama gaya masa, amma ka bar shi fa bawa ne na Allah, bawan Allah ne. To duk yabon da zaka yi, kaka ce annabi Allah ne kai tsaye. A'a, ka yadda bawan Allah ne, shugaban halitta ne, duk kalmomin girmama sai ka faɗa. Kar ka je zuciyarka ta raya ma ka ce kai tsaye kaza. Dan na ji wane ya ce, ba ruwanka da wane nan. In ba ka ba, kai da wane duk sai ku tafi wuta. Ba ruwan Allah a wajen annabi ba. Ka je ka duba Ashafa. Me Ashafa, Allah ya daɗe shi, ya yi maganganu masu yawa akan abin da ya shafi ladabi ga manzon Allah. Har ma wani ya zo, wani ya yi rashin ladabi ga annabi, shi kuma wannan sai maimaita, sai ce ku je ku ɗaure shi a kotu, ku je ku ɗaure shi a bursin. Yace ai ba ni na faɗa ba. Sai ce ai a wajen ka mu muka ji, wancan da ya faɗa a inda ya faɗa ya faɗa, kai kuma yanzu kai ka kama mana maganar, ku je ku ɗaure shi. Aka je aka ɗaure shi, saboda gobe in ya ji an faɗi kalma mara daɗi ga annabi zai sake zuwa. Ba burgewa a cikin wannan. So da haka kaga Annabi Ibrahim ya faɗa. Idan muka duba kuma littafin da shi Ibrahim din ya karanta yayi, kuma ya tabbatar sun yaba annabi, ya faɗa a diwani wa ma tarakal Busiri qawlan liqa'ilin wa Ka'abun wa Hasan al-Madi takallamu, a cikin Alburda kenan. Mai Alburda ya faɗa da'amar da ato nasara fi nabiyihim wa kun bi ma shi ta mada fihi wa takimi. Kai dan wani za ka yi ba annabi, ka bar abin da nasara suka yi da'awa cikin annabawansu. Kar ka sake ka faɗa abin da nasara suka gaya wa annabinsu. Kai idan za ka yabi manzon Allah, ka kyautace a yaban manzon Allah. Duk abin da za ka faɗa na girmamawa da ka so faɗi, amma fa ka kyautace, ka san waye manzon Allah, ka san yadda za ka ambaci annabi. Idan muka da shigowa cikin gida, yayin malami shiriniya ne mu, to a yi shiriniya, mai shiriniya ya faɗa: zinil qawla in hawalta mada wa fi kulli qawlin mustahilun wa jaiz. In za ka taro yaban manzon Allah, to ka auna maganar da za ka faɗa. Akwai abin da ya halatta a gaya manzon Allah, akwai abin da kuma ya koru a gaya manzon Allah. Wani abin da an gaya manzon Allah za ga ba haka ba ne, sai an tsaya an gaya annabi abin da ya dace. Saboda me? Dan a samu dacewa. In ba haka ba, ana yin bari kuma ba za a kwashe ba. Wani yana huɗuba, a huɗuba sa lamirin Allah ya haɗa da na manzon Allah, amma annabi ce bisal khadibu an ta fusko shi daga huɗubar da yake, yace daga yau ba za ka sake huɗubar ba. Ya sauke shi. Huɗuba yake ba, amma annabi ya hana shi. Saboda me? Ya haɗa lamirin Allah da na manzon Allah. Tare da wannan Qur'ani ma yayi, amma dan annabi ya nuna mana ladabi a halarar Allah haka yake. To sha'irai, idan an tashi yabo ga manzon Allah, dinga kulawa, ba ruwanka da birge wani. Kai ka tsaya ka yi karatu, kuma kai magana ta karatu. In dai baiti kai na karatu, shukuran lafakar, ba karatu muka yi ba. Amma dai abin da yake a rubuce ka faɗa, to in wani ya ce ba haka ba, za mu kare shi da za mu kare magana da dogon hujjoji. Amma kai ma za ka kai kanka adalci, kakka yi abin da ko da abin haka yake juyayye ne, to kaka fito da shi. Na taɓa yin kasida ta kai shekara 17 baya. A ciki nake cewa wani baiti na kwaikwaya na Shema Nasir Kabara, yake cewa na yi duba, na yi nazari dan gabanin jalla yake, yana na a littafinsa Kafiyatun Nabi. Jalla sarki sanka nake, ayyuka na dan ka nake. Wannan baitin nasa da nasa ni kaina sai na tunani, kai, wannan fa ba kaina ne zai daidai ba, kan al'umma kuma fa. Shi yayi a rubuce sa a littafi, kuma babba ne, masani ne, malami ne, shehi ne. Ni kuma yanzu na yi a cikin yan uwana yara ƙanana da muke tare a makaranta zan yi, in wani bai gane me nake nufi ba, akwai matsala. Abin da na faɗa a ciki cewa nake: kai ke da girma manzo na tun babu jalla, kai ke da girma manzo na tun ba jalla, in yabo manzo ni dole in yabo manzo Rasulullah. Wannan yabon da na yi, Muna da wato kasan ada a ƙuruciya, Alhamis da Juma'a tatsuniya ake. Akwai wata yayarmu da take mana waƙa, in daki turmi ko ni dole in yi daki turmi karabka. To kishin halara Annabi sai ya kama ni da na yi wayo, sai na ga wannan ba abin da ya kamata sai dai a mayar da ita gidan manzon Allah wannan waƙar. Sai na yi in yabo manzo, ni dole in yabo manzo Rasulallah. To a baitin nake cewa kai ke da girma manzo na tun ba jalla. Wancan baitin na wannan sun akwai kwaikwaya Amirul Jeshi, Allah ya kara masa yadda. Kaga abin da ya ce shi cewa na yi duba na yi nazari, ya yi duba ya yi nazari, Annabi tun gabanin jalla yake. A littafi ne a rubuce, in buga larba ake ba za ka iya fahimta ba, amma ka gani a rubuce, ina da littafin, sai ka ce wannan yaya. Kamar karatu ne ya kai ka, sai ka tambayi malamai su buɗe maka. Ni kuma nan kawai waƙa ce, kowane yaro kuma zai iya zuwa yayi. In wani ya tare shi, ya za a yi? Kuma a makaranta ne. Sai na ga to da in yi ni na gane wani ya zirma, na haƙura da wannan baitin, sai na jawo shi. Abin da nake nufi, jalla ba Allah ba ne. A Larabci an ce jalla mai girma ke, ba wai Allah ake nufi ba. Amma mafi yawan mutane an saba kowa da laila an ce Allahu, sai a ce jalla jalalu, Arrahmanu jalla jalalu. To yanzu da kaji na ce Annabi yana ga girma tun ba jalla, sai ka ce kaji ko ya ce tun ma ba Allah. To waye jallan ba Allah ba? Shikenan sai zan ce wato tun fada ba yanzu ba ne. Wannan kasidar ta fi shekara 10, wanda 10 kare akalla ta kai 17 dai. Dole na haƙura na ajiye ta. In masu sha'irai sun fahimce ni, yan uwana matasa masu tasowa, irin wannan da abin da ka san za ka yi ya ja matsala, ka janye ya faɗa. Kalmomin da za a faɗa a manzon Allah a dinga kulawa. Abin da magabatanmu suka ajiye mu, Tijjanawa, Ƙadirawa, Arusawa, waye, biyabansu da suke malamanmu ne da shehunanmu, ba sa kwaɓa a ciki, ba sa la'akari da wane ya faɗa ne ma faɗa. Kuma halaran mu ta hudda da tunda mu kowa akwai da bakadire da batijjani a da'irar gaba, kowa da shi, ko kowa yana jan karatu gaban shi, ba ruwansa. Bakadire shi ke jan diwani, ba abin da ya shafi. Saboda me? Kawai a zo wajen Annabi, kowa ya zo, ko mu haɗa matattara wajen Annabi. In an gana kai dari gana ma kakkai, mu dai buƙatar kawai ka kaunaci manzon Allah. In an so manzon Allah, komai yayi kuma komai ya kyautata. A haka muke tafiya. So da haka kowane ɓangare kake, ko malam wane zaka ba da ko Alhaji wane, to kayi, amma kayi da ilimi. Duk abin da zaka furta shi, don to ka furta shi a cikin ilimi, inda an tare ka me yasa kace zaka ba da amsa. In kuma ka san dole kasidar ta zo da wata kalma mai nauyi, don ka faɗa ka kwance mutane, ka yi faki, sai ƴan uwan su gane. Abin da yasa nake faɗa cewa makarantar mu ta tattaro kowa, wallahi alhamdu, haka abin yake a sarari. Shi yasa da yawa waɗansu ke kasa gane mu, mu Tijjana ne ko Ƙadirawa ne. Na zauna da wanda a makaranta sai da muka shekara kusan 10, amma rantsuwa suke ni bakadire. Me yasa? Ba su taɓa ganin ranar da na soki bakadire ba, ban san wannan ba. Ba koya mana ba, ba koya mana ba. Yanda zahirin me yake haka muke hulɗa da kowa, haka ba da ba ruwan mun dai da manzon Allah ka to kai. Ni dan izala ma ban je makaranta ba, akwai makaranta da dan izala ne yake biya musu da layi. So dan zan shige yana ƙofar lungu kuma sai na tsaya mun gaisuwa, salamu alaikum ya Ustaz, mu gaisa sosai, ya hidima, ya karatu. Ashe ya iya da layi. Da ban je ba makarantar da wuri, kawai sai ya shige ce baran dan biya muku. Wallahi sai biya musu. Alga ta malam, da zagin sa nake zai biya? To ya za in zagar bayan a kasuwa ana haɗuwa? Kuma yasa ba za mu haɗa abin Allah ba? Na riƙe sharbi, ka riƙe waya. In ma baka riƙe sharbi ba, za ka riƙe waya. Sannar kowace da wacce ya ɗauka, kowace da fahimtarsa, to kowa ya ra'ayi. In ma ba mu haɗa da'irar zikiri ba, za mu haɗa Facebook ko a WhatsApp, ba shi kenan ma? To na me kuma wani tsaya na wani saɓani da kai? Kowa lakum dinukum waliya din, kowa ya riƙe nasa addini. Ga abin da yasa na kawo wannan maganar, a ciki akwai yayin makarantar mu dai, babba ne malami, yayi kasida shi ma. Shi wanda yayi kasidar shi sai yake cewa na rantse da girman Allah banda aikin mutane kirki. A kasidarsa take shi ya tsaye da shi. Shalga ta malam, ka ce baka da aikin mutanen kirki ko ƙwaya ɗaya, ba ka sallah? Yace ina sallah. Sallah ba aikin mutanen kirki ba ce ta ce? To kuma ka ce ba ka yi?
Ai na ji malam na Kabara ne ya faɗa, ya ce to kai shi ne ko kai almajirin sa ko ka yi karatu wajen wanda ya karatu a wajensa? Kawai dan ya faɗa sai ka faɗa? Sai ka san ilimi a ciki ake faɗa. Dole ne a wannan kasidar wallahi cire ta yi, bai amfani da baitin ba, dole ya haƙura. Sai da aka daɗe ya haƙurin ya ajiye baitin, sannan a karatu shi sai ya ka karatu cewa abin da ma Nasir Kabara yake nufi a nan, wallahu khalaqakum wa ma ta'maluna. Ya rantse da Allah, wallahi billahi alazim, laysa li zarqu min zarratin min fi'li ahli salahi, wallahi ban da ƙwayar zarra na aikin mutanen kirki. To shi ya kai ne ya faɗa, baya kallon kansa, Allah yake kallo a zuciyarsa. Duk aikin da yi ya san ba nasa ba ne, na Allah ne. Shi yasa yi wannan magana. Kai kuma kawai kaga dan yayi ne kai kaga fa koyi da manyan ma kenan. Ashe sai ka san me suka ce, kai ma zaka maimaita. Abu da yasa ɗazu ne kwatance da Malam Nura, na daɗa kwatance da shi, yanzu yana cikin mu, yana tare da mu, tun kan a haife mu yake yi, yanzu ya ne da kaji ya faɗi wata kalma ka koya, wani ya ma tambaya sai ka tafi wajen sa, kai ma malai na ji a kasi daga ka ce kaza, sai ya buɗe karatun sai karanta. Amma ba kawai dan ka ji wani jar ko a waƙa ko a ina yayi ba. Ba a yi wa annaba haka, ba a yi wa annaba haka. Yin wannan kuma yana haifarwa da bawa matsala, ya rabu da halaran manzon Allah. Allah kiyaye mu, Allah ya bar mu da annabi.